Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Soyayyar Rakiya da Bureka ni ganau ne ba jiyau ba, domin har gidansu take zuwa tana taya mamansa aikace-aikace domin kama ƙafa. Kafin mu je cikin labarin namu kai tsaye, idan wannan shine karonka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauƙi a koda yaushe da zarar mun ɗora shi. Idan kuma daman ka daɗe da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Idan ba ku manta ba, 'yan kwanakin nan ne social media ta rikice kan batun soyayyar Hamisu Breaker da ficacciyar jaruman nan ta masana'antar Kannywood Rakiya Musa, inda har mawaƙin ya yi wata wallafa a shafinsa na IG wato Instagram kan batun soyayyar tasu da jarumar, inda ya bayyana wa duniya cewa babu abin da yake tsakanin sa shi da ita face mutunci. Biyo bayan maganar tasa ne muka samu rahoto daga jaridar Zuma Times, inda suka yi rubutu kamar haka: Soyayyar Rakiya da Bureka ni ganau ne ba jiyau ba, domin har gidansu take zuwa take taya mamansa aiki domin kama ƙafa. Da fari dai ban so na sa bakina a wannan maganar ba kwata-kwata, saboda a wajena ba kowane batu ne yake buƙatar tankawa ba. To amma abu biyu ne suka ja hankalina. Na farko shine tausayin da Rakiya ta bani ta kuma bawa jama'a bayan kallon shirarsu da jaruma Hadiza Gabon. Sai abu na biyu, yadda na ga wasu na alaƙanta cewa wannan masoyi ba kowa bane illa Hamisu Breaker. Wannan gaɓar ta biyu ta yi daidai da tunanina bayan kammala kallon da muka yi ni da tawa masoyiyar, wanda mu bawa junanmu wahala ba. Ina gama kalla na ce mata Allah isa ba Bureka take nufi ba. Umman Hanan ta ce anya kuwa. Mu dawo maganar mu a ƙarƙashin gaɓa ta biyu, domin kuwa ina da abun faɗa dozin kamar haka. Ban yi wannan rubutun domin aibata wani ba, ban yi kuma domin na ba wa wani kariya daga cikin su biyun ba, illa kawai na ɗan san wani abu dangane da alaƙar tasu su biyun. Hamisu maƙwabcinmu ne a unguwar Ɗorayi, domin kuwa gida ɗaya ne tsakaninmu da gidansu, don haka tamkar ƙanina yake, don tun bai kai shekara 5 a duniya. Bayan maƙwabci kuma ƙani, kuma Hamisu Breaker ya kasance ɗalibina ne, domin kuwa ya ɗau tsawon shekaru yana ɗaukan karatu a gurbina tun kan yayi nisa a harkar waƙa, domin kuwa har ya fara harkar waƙa yana ɗaukan karatu a gona.
Ban san me ya haɗa Hamisu Breaker da Rakiya ba, amma na tabbatar da cewa Rakiya tana yi wa Hamisu Breaker so maras misaltuwa. Domin kuwa Rakiya tana zuwa gidan su Hamisu Breaker ta zauna da mahaifiyarsa ta dinga taya ta aikace-aikace. Takan shiga kasuwa ta iyo wa mahaifiyar Hamisu Breaker siyayya a kasuwa na kayan miya, duk da kasancewarta celebrity matashiya. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, duk sanda na shiga gidan su Hamisu sai na same ta a ciki, ko suna fitowa da Khadija ƙanwar Hamisu Breaker ko kuma da shi Hamisu. In har Hamisu ya gaishe ni, ita ma sai ta rusuna ta gaishe ni. Ba ma ni kaɗai ba, duk waɗanda suke rukunin gidansu sun saba da ganinta, domin ranaku ɗaiɗaiku ne ba ta zuwa gidan su Hamisu Breaker. Tambayar a nan shi ne, shin Hamisu Breaker ya taɓa soyayya da Rakiya? Ba zan iya amsa tambayar kai tsaye ba, domin tun a wancan lokacin Rakiya ce ke neman soyayyar Hamisu Breaker, kuma ina dalili. Kamar yadda na ji daga bakin wasu daga cikin abokansa kan akwai waƙoƙin da ita ta ɗau nauyinsu ta kuma roƙe shi da su yi bidiyon waƙoƙin tare. A lokacin da waɗannan abubuwan suke ta faruwa, Hamisu Breaker bai yi shura an san shi a ko'ina kamar yanzu ba. Na iya tunawa a cikin firar tasu akwai inda ta bayyana cewa ya yi min duk wani abu da zan rabu da shi, amma kuma ban rabu da shi ba. A taƙaice ba ina ganin laifin Rakiya ba ne, domin sha'anin so ya wuce haka, ba kuma ina kare Hamisu Breaker ba ne, domin tun kan a san Hamisu Breaker a duniya ya nuna rashin amincewarsa da soyayyarta. Ina tausaya mata matuƙar gaske, ina kuma yi wa duk wasu masoya fatan alkhairi, Allah ya haɗa su da masoya na gaske. Duka-duka a nan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauƙi a koda yaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma daman ka daɗe da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi like, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima.